Dr. Sajid, kashi na 7. Tana soya ƙosai, ta ji an shafa hips ɗinta. "My hipsy, good morning." Tim, bana son abin da kake min. Me haka ne wai? Ya ɗauki ƙosai ɗaya ya kai baki. Cike da jin daɗi ya ce, "Gaskiya Fumi should be a chef really." Iwolomo, ta amsa masa. Ya sake ɗaukan ɗaya ya ce, "That handsome man da kike da almost 30 pictures nashi a wayanki, is he your crush or something?" Ta kai masa rankwashi ya ja baya. "Adeleke, ka fita a idona. Me na bincika min waya, ina ruwanka?" "He's really handsome but he's too old for you, dear." Ta kai masa duka da matsamin da yake hannunta. Ya fice daga kicin ɗin yana dariya. Ta yi murmushi, tunowa da kyakkyawan fuskar Sajid ta yi. Kamar kullum, bayan sun karya suka wuce hotel. Tim yana ta faman tsokalar ta. Daddy ya ce kar ta damu, ya kusa komawa makaranta ai. Lauya mai wakiltarsa, Barista Idris Olanrewaju, shi ya zo ya ɗauke shi a airport, suka ɗunguma gidansa tare. Text kawai ya yi wa Zaituna na cewa ya isa lafiya, haushinta da yake ji ba zai sa ya iya kiranta ba. Wani lace yellow mai tsada ta saka, ɗinkin boba, ta ɗaura gugguro ja da heel ja. Fuskarta ya sha kwalliya, ba za ka ce mata ta kai shekara 58 a duniya ba. Kira ne ya shigo wayarta, ta ɗauka, ba abin da ta ce sai "Keep following him." Tana katse wayar ta kira Joe. Minti 2 sai gashi ya shigo, sanye cikin designer suit, ya zauna ya ce, "Aunty B, what's happening?" Ta kalle shi cikin ɗan damuwa ta ce, "Joe, Sajid ya shigo Lagos. Yanzu aka bugo min waya yana airport." Joe ya kwashe da dariya ya ce, "Sai me, Aunty B, we are winning this case no matter what. Kar ki damu kanki. Sajid is just a small matter. Bai kai ki ɗaga hankalinki ba." Ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Joe, ko ma ya ne ne, we have to be careful. Ba mu san me yake da shi ba. Ko yana da abin da zai iya zama evidence a kanmu, duk ba mu sani ba." "Hey, cheer up, Aunty, na riga na tsara komai." Tashi ta yi, ta taka har wajen da wani ƙaton portrait na Alhaji Aliyu Umar Abdallah yake, ta fara shafawa. "I wanted to gift him this at our anniversary, but I couldn't. Tun daga Sweden na sa aka min wannan." Ta goge ƙwallar da yake ƙoƙarin sakowa. "I miss him. I miss him very much, Joe." Joe ya taso, ya dafa kafaɗarta ya ce, "We have no choice, Aunty B. Ki haƙuri." Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "I want tomorrow to be memorable. Ko da baya raye, zan celebrating anniversary namu in a splendid way." Sajid tattaunawa suka fara yi da lauya nashi da kuma tsohon lauya na Aliyu kafin Madam B ta canja shi. Yana gani Zaituna na kiran shi amma ya share ta. Daga baya ta mishi text tana ba shi haƙuri. Bayan ya yi sallar Juma'a suka wuce gidan yari don duba yaran. Taro ne aka yi na manyan mutane a gidan marigayi Alhaji Aliyu da ke Victoria Island. Cike yake maƙil, Madam B uwar gayya tana sanye cikin shiga ta alfarma. Da ka ganta ka ga wacce ta ji kuɗi. Wani kukan munafurci Madam B ta fashe da shi bayan an karanta tarihin Aliyu. Joe da Mama da ke gefenta suka fara bata haƙuri. Da ƙyar ta samu ta nutsu, ta zo ta yanka kek na cikar 40th anniversary ɗinsu. Gurin ya karaɗe da tafi da shewa. Tana zaune gaba ɗaya zuciyarta ta yi baƙi. Ganin Aunt Bridget da Uncle Joe suna taka rawa a fili son ransu, ta ja dogon tsaki. Ita kan idan ba don daɗinta ba, ba za ta fito wajen taron nan ba. Ta maida dubanta ga hoton Yamin da ke screen ɗin wayanta. Tana jin tsananin son shi na firgita ta. Ji ta an rungume ta ta baya. Ta san babu mai wannan hali sai Nick. Cike da masifa ta ce, "Nick, please leave me alone." Ya kissing cheek ɗinta ya ce, "Haba Angel, me yasa kike wahalar da ni ne?" Ya ci gaba da shinshina wuyanta. Ta yi saurin fisge jikinta, ta juyo ta kalle shi. "Nick, leave me alone. Ka bar shiga harkata, na riga na gaya maka abin da kake tunani ba mai yiwuwa ba ne." Murmushi ya yi sannan ya jawo kujera ya zauna yana kallon ta. Ganin kallon ya yi yawa ta ce, "Kallon ya yi yawa, please. Ban san me yasa ba, komi kika yi burge ni kike yi. Your anger, your laughter, even when you throw tantrums, I find it beautiful." Ya riƙe hannunta guda ɗaya yana murzawa a hankali. "See, I love you. Yes, na san ni playboy ne, but that was before I met you. Yanzu na canja, my feelings for you are real." "Irene!" Aka kira sunanta cikin tsawa. Dukkansu biyu suka juyo suna kallonta. Irene ta yi saurin cire hannunta daga cikin na Nick. Tana jiran me Emily za ta ce. Cike da ɓacin rai ta iso wajen, wani red mini gown ta saka iya cinya. Heel ɗinta baƙi, sai purse ma baƙi. Ta sha kwalliya sosai. "Hi Emily," Nick ya ce da ita.
Irene, ki je, Uncle Isaac na neman ki. Tana magana tana hararta. Irene ta miƙe za ta wuce, Nick ya riƙe hannunta. Ta juyo ta kalle shi ya ce, "Mu je na raka ki." "No thanks, ka zauna, yanzu zan dawo." Ta juya ta nufi cikin taron. Nick zai bi ta, Emily ta riƙe hannunsa. "Haba Nick, wannan wani irin cin fuska ne? Muna tare da kai a can ka gudo ka dawo wajen wannan jakar yarinyar. Why?" Nick ya fisge hannunsa. "Emily, sau nawa zan gaya miki cewa Irene nake so, ba ke ba? Don't you get it? I love Irene, not you." "Baka isa ba Nicholas. Bayan na baka kaina, wai yanzu daga ganin Irene sai ka ce ita kake so? I won't let that happen." Wata ƙaramar dariya yi kafin ya ce, "You throw yourself to me, Emily. Ban taɓa zuwa na neme ki ba. Ke da kanki kika kawo kanki har ɗakina. And you are not a virgin, balle ki ce ni na fara. Plus ban taɓa ce miki ina son ki ba, so I don't owe you anything." Ya wuce ya bar ta tsaye tana ciza leɓe. Wajen da dad ɗinta ke zaune, Irene ta je ta raɗa masa magana a kunne. Murmushi yayi ya ce, "Tunda kin zo, zauna a nan, bana so kina keɓewa ke kaɗai ɗin nan." Ta zauna tana masa murmushi. Babu wanda ya lura da shigowarsa. Juyowar da Madam B za ta yi, ta yi arba da shi. Ya jawo kujera ya zauna opposite da ita. Kowa ya koma kallonsa. Madam B, mama, mahaifiyarta kenan. Joe da matarsa Ngozi su ne a tebul ɗin. Su biyu suka gane shi a wajen. "Welcome, Dr. Sajid. Dama ba zai yiwu a yi taro irin wannan babu ɗan uwan Aliyu ba. I expected you much earlier." Ƙaramar dariya ya kafin ya ce, "Dole na zo wannan taro, ko ba komai daga yau zan fara lissafta iya kwanakinki a gidan nan." Joe ya ce, "Ko dai ka fara lissafta iya kwanakinka a garin nan." Sajid ya waiga gefe da gefe ya ce, "Gaskiya yaya ya iya ƙera gida. A ce gidan nan kusan shekara 30 da gina shi, amma har yanzu yana tafiya da zamani? Wow." Madam B ta yi murmushi. "Ka san architect da engineers ɗin Turawa ne. Sun yi aiki mai kyau wajen tsara gidan." Sajid ya tashi ya tako har wajen da Madam B ke zaune ya raɗa mata a kunne, "Gidan nan da miliyan 5." Zuciyarta ta buga jin abin da ya ce, amma ta dake ta ce, "See you in court, Dr. Sajid." "Absolutely, Madam Bridget Ndubisi," ya gaya kafin ya yi smirking ya bar wajen. Irene tana ganin ya yi hanyar fita daga garden ɗin, ta yi saurin cewa dad ɗinta za ta shiga gida. Da sauri ta bi bayansa. "Dr. Sajid, Dr. Sajid," ta fara ƙwala masa kira. Ya tsaya tare da juyowa a hankali ya kalle ta. Kafin ta ƙarasa wajensa, ta ji an dafa kafaɗarta, ta juyo a tsorace, ganin Uncle Joe ne ya sa ta ƙara razana. "You know what will happen if you open your mouth, right?" Shi ne abin da ya raɗa mata a kunne. Ta ƙaƙaro murmushi dole ta ce, "Dr. Sajid, I want to congratulate you for the award." "Oh, thank you, dear. And you are?" Joe ya yi saurin cewa, "She's my niece Irene. ‘Yar yayana ne Isaac. Ka san bata jima da dawowa Nigeria ba, maybe a USA ta san ka." "Oh, really? Nice meeting you, Irene." Joe ya miƙa masa hannu, suka yi musabaha ya ce, "See you on Monday." Sajid ya yi murmushi tare da barin wajen. Sajid na barin wajen, Joe ya shaƙo ta. "Me kike son gaya mishi? Wato baki san ki rufe bakinki ba ko? Then I will make you." Ya shaƙe ta da ƙarfi, idonta suka firfito, ta ma kasa magana. "Uncle Joseph!" Nick ya kira da ƙarfi. Joe ya hankaɗa ta ta faɗi ƙasa. Ya ce, "Idan baki jin magana, kin san me zai biyo baya ai." Nick ya kalle shi cike da mamaki. Joe ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Nicholas, kar ka damu, ba komai ba ne. Ka san Irene tasowan ƙasar waje ce, so I have to teach her some Naija manners. Kwata-kwata ba ta jin magana, wai wani yaron musulmi take so, imagine." "Still, uncle, bai kamata a ce ka shaƙe ta ba." Joe ya ce, "Tafi da ita cikin gida, za mu yi magana daga baya." Nick da sauri ya ƙarasa wajenta, har lokacin tana riƙe da wuyanta, sai tari take yi. Ya sa hannu ya ɗauke ta, ya yi cikin gida da ita. Kan gadonta ya kwantar da ita, sannan ya fita ya je ya samo mata ruwa mai sanyi. Ya zuba a glass cup, ya tallafo ta ta shanye tas, sannan ta fara ajiyar zuciya akai-akai. "Ki haƙuri Irene, Uncle Joe ba zai kuma miki haka ba. I will make sure of that, kin ji?" Ya jawo ta jikin shi ya rungume yana bubbuga bayanta a hankali. Ita kam kuka ta fara tunowa da ta yi abubuwan da suka faru watanni 4 da suka wuce. Shi kam sam hankalinsa bai gamsu da abin da Uncle Joe ya faɗa ɗazu ba. There is more to this. Ko ma menene dole ya gano shi, dan ba zai bari Uncle Joe ya wulaƙanta mishi angel ɗinsa ba. Haka dai ya ci gaba da bubbuga bayanta har bacci ya kwashe ta, ya kwantar da ita, zai tashi ya ji ta sake ƙanƙame shi. "Please don't leave me alone," ya ji ta ce. Duk da ya san cikin magagin bacci ta faɗi hakan, amma har zuciyarsa ya ji daɗin maganan. Ya sake hugging ɗinta sosai yana shafa bayanta a hankali.
Ina ma Irene ta zama tasa, ina ma a ce yadda suke taron nan su kasance a haka ko da yaushe. Ya tuna farkon ganinta da ya yi tana kicin tana yin pancake, ya shigo, ganin tun daga bayanta tana da shape mai kyau, ya sa shi rungume ta ta baya, ya fara shafa ƙirjinta yana kissing wuyanta. "Wace damsel muka samu a gidan nan? Yaushe kika zo? Ban san da ke ba." Ji yayi kankan, da sauri yayi baya yana dafe da kansa. "Ke, meye haka?" Pan ɗin da take tuyar da shi ta kwaɗa masa aka. "That how pervert like you should be treated." Bai ishe ta ba, ta ɗauka sauran batter ɗin ta watsa mishi. Duk da ya kauce, amma sai da kaɗan ya zuba mishi. Ta yi tsaki ta bar kicin ɗin. Tun daga ranar ya ji Irene ta shiga ransa. Duk matan da yake nema ba wanda suka taɓa resisting ɗinsa, wasu ma da kansu suke kawo kansu wajensa, but Irene was different. Ya mata peck a goshi yana murmushi. Hotel ɗinsa ya koma cike da tunani iri-iri. Tabbas akwai abin da Irene ke son faɗa mishi kafin Joe ya zo. Kuma ya lura da yadda ta canja bayan Joe ɗin ya raɗa mata abu a kunne. Gaskiya dole ya haɗu da Irene. Kiran wayarsa ce ta katse masa tunani. Ganin sunan Zaituna ya sa shi ƙaramar tsaki kafin ya ɗauka. Muryar Azra ya fara ji, don haka ya saki ransa. Sun jima suna hira da yaran kafin Zaituna ta karɓi wayan, da alama ta bar wajen da yaran suke don ya daina jin hayaniyarsu. Gaisawa suka yi sama-sama, ya ce mata sai da safe. Kawai ya ji ta fashe masa da kuka. Har ga Allah baya son ya ga mace na kuka, balle kuma matarsa. Ya san Zaituna tana iya ƙoƙarinta and he respect her for that. Amma shekara 10 da aurensu, but still har yanzu bata gama gane shi ba. Shi mutum ne da when he says no, he mean it. Amma kusan fiye da rabin faɗarsu akan saɓa masa da take yi ne. Lallashinta ya fara yi, da ƙyar ta yi shiru. Suka ɗan taɓa hira, tana kawo maganar Sadi, ya ce mata kar ta kuskura ta kuma kira masa sunan nan. Haka dai suka yi hira kaɗan kafin suka yi sallama bayan ta sanar da shi ran Monday za ta koma wajen aiki. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.